Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم صل.
Abin tambaya a cikin wannan bidiyon da muke gani, za mu ga Ayatullahi Sayyid Ali Al-Husaini Al-Khamenei hafizahullah, bayan ya idar da sallar da ya jagoranta ta Juma'a a wannan satin a birnin Tehran, za mu ga ya sanya hannunsa mai albarka ya shafi fuskarsa, ya shashafa a jikinsa har sau uku, yana mai karanta wata addu'a. Menene ma'anar haka? Ya zo a ruwayoyi da yawa, daga ciki ruwayar da aka rawaito daga al-Imam Ja'far Sadiq, wanda a Sheikh Saduq rahmatullahi alaihi ya rawaito a cikin littafin Man la yahdiruhu al-faqih a juz'i na 1 shafi na 331. Al-Imam Ja'far Sadiq yake cewa da wani mutum: "Idza asabaka hammun famsah yadaka ala mawdi'i sujudik." Idan wata damuwa ta same ka, to ka sanya hannunka ka shafi bigiran da kake yin sujada a sallah. Thumma amsah yadaka ala wajhika min janibi khaddika al-aysar. Sannan ka sanya wannan hannun naka da ka shafi bigiran sujada ka shafi wato ainihin fuskarka ta gefen kuncinka na hagu. Wa ala jabhatika ila janibi khaddika al-ayman. Sannan Imam Ja'far Sadiq ya ce sannan ka sanya hannun nan naka da ka shafi bigiran sujadaka ka shafo tun daga fuskarka zuwa wato ainihin kuncinka na dama. Thumma qul, sannan ka faɗa: "Bismillahi alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahadati arrahmanur rahim, allahumma adhhab anni al-ghamma wal huzn." Wannan addu'a thalathan, kamar mai taso uku. Wannan addu'a al-Imam Ja'far Sadiq ya bada ita ga duk mutumin da yake cikin damuwa ko baƙin ciki ko wani kunci, in ya idar da sallah ya sanya hannunsa ya shafi fuskarsa a hasso uku da neman Allah subhanahu wataala ya yi masa wannan damuwa. A nan akwai fa'idoji guda biyu da za mu kalla. Na farko, wannan yana nuna mana wato ainihin irin hali na damuwa da baƙin ciki da Asaid Al-Khamenei rahmatullah hafizahullah yake ciki, na za mu iya cewa abubuwan da suke faruwa musamman a ƙasashen musulmi na Gabas ta Tsakiya, Gaza, Palestine da Lebanon, da irin yadda azzalumai suke kashe bayan Allah raurana wanda ba su ji ba ba su gani ba. Wannan kaɗai ya isa ya sanya shi cikin damuwa da alhini da baƙin ciki har ya kai ga aikata wannan. Sannan mu ma wannan fa'ida ce gare mu, duk sanda muke cikin wata damuwa ko muke cikin alhini, wannan sirri ne da al'imam Ja'far Sadiq ya ba mu domin mu karanta wannan addu'a, mu shafi fuskar mu daga gurin da muka yi sujada, mu shafi fuskar mu ɓangaren dama, ɓangaren hagu, domin neman sauƙi da yayewa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi a cikin al'amuran da suke faruwa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.